Abban Sojoji, littafi na 177. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 177. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda tun daga ranar da muka sha ruwa ni da Jahan ba mu ƙara neman junanmu ba. Kai, mun wuce wurin nan. Bude idanuwanta ta yi akan fuskarsu, duk a tunaninta ta yi musu layar zana ba sa ganin ta, hakan yasa ta saki murmushi tare da juyawa za ta kama hanyar fita daga falo. Wani irin kukan kura Alexandra ta yi, ta bi bayanta da gudu, ta damƙo wuyan jallabiyar jikinta da ƙarfin gaske ta wurgota a sukwane. Goshinta ya daki ƙasan tayis, bugu ta shiga kai mata, shaƙo wuyan rigarta ta yi. Ba za ki buɗe baki ki mana magana ba? Rai a matuƙar ɓaci Alice ke mata magana. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Dama ni ban taɓa yadda da ke ba, Azumi. I have been accusing you for a very long time. Na yi shiru ne saboda ban da hujjar da zan kama ki. Da kira Abu Sufyan ya shawo kan Momi ta rabu da ita, ko dai ki mana jawabi da bakinki ko kuma mu sake. Motsi ta so mai da labbanta yayin da idanuwanta ke kallon fuskokin kowannensu. Lokacin da suka da idanuwa da Sirish sai ta fashe da kuka. Ita kanta Sirish ɗin hawaye ne sharkafa akan fuskarta. Hannu ta saka tana goge jini da momin ta fitar mata a gefen bakinta. Lokaci guda idanuwanta suka canza sosai, suka yi jajir tamkar garwashin wuta. Duk wannan abun da ke faruwa akan idanuwan abbansu wanda ya jima da fitowa, bawan Allah ya girgiza da jin abun da suke tattaunawa. Ƙarasawa ya wurinsu, da ƙyar dai yake jan jikin shi saboda rashin ƙarfin jiki da baya da. Na kasa yadda da abubuwan da kunnuwana suke jiyo mu. Azumi, da gaske ke ce kike son ɗaukar fansa akan ahalina? Laifin me muka yi miki? Me Junaidu ya miki da kike son kashe mun shi? Idan ma fa fansar ce zaki ɗauka, me yasa ni baki kashe ni ba? Sai ‘'ya'yana kawai. Fuskar shi ɗauke da matsananciyar damuwa yayi mata maganar. Girgiza kai Azumi ta shiga yi kafin nan ta soma magana. Da a ce ina son kashe ɗaya daga cikin ‘'ya'yanka, wallahi da yanzu na jima da shafe babinku a doron duniyan nan. Dama nawa na samu? Me yasa ban sanya guba a cikin abincin gidan nan kowa ya ci mutu ba? Tabbas dama na san wannan ranar za ta zo. Ni kaina na jima ina jiranta. Ban zo gidan nan don in yi muku aiki ba, na zo ne don in ɗauki fansan kashe mun iyayena da kuka yi da kuma mijina. Kun jima kuna cin zalin danginmu amma ba mu taɓa ɗaukar mataki ba. Kun tarwatsa mana farin cikin zuri'armu yayin da ku kuma kuke rayuwarku cikin farin ciki. Ina ta yin labarin nan. To, yanzu za ku ji wace ce Azumi. Azumi cikakkiyar Bafulatana ce 'yar jihar Gombe. Asalin garinsu daga ruga ya fara kafin a hankali ya zama gari. A tsakankanin family ɗinsu da family ɗin Salahuddin ba sa shiri. Faɗansu tun kakanni ne. Dama tsakanin family ɗin soja da family ɗin masu tada ƙayar baya a ƙasa ba sa jituwa. Faɗan nasu ya fara tun daga kan kakanninsu. Kaka, wanda sunan kakansu ne kuma da shi ake yi musu inkiya a matsayin sunan family ɗinsu. Kaka mugun mutum ne wanda ya gagari kowa, hakan yasa al'umman da ke kewaye da shi ke tsananin tsoron shi. Matsafin gaske ne a wurin shi duk suka gano. A wurin shi duk suka gado wani tsaface-tsaface da suke yi. Sun kasance wasu irin mutane ne marasa buri a rayuwarsu. Mugunta kawai suka saka a gaba, babu wani buri. Kuma abun da zai baka mamaki, suna da ilimin addinin Musulunci. Da yawansu mahaddata Alƙur'ani ne, sun yi ilimi ne ba don komai ba sai don masu kawar da idanuwan mutane daga kansu, don tafiyar da rayuwarsu ba tare da jama'a ma sun zarge su ba. Kuma suna yin amfani da shi wurin gudanar da sihirinsu. Dama an ce in mutum ya ɓace, ya ɓace kenan. Sai wani iko ne na Ubangiji, domin dai Allah duk wanda ya shirye shi ne shirye, duk wanda ya ɓata to haƙiƙa babu mai dawo da shi. Sun tsunduma tsundum wurin aikata shirka, zub da jinin al'umma da kuma yin amfani da mutane wurin yin tsaface-tsafacensu. A zamanin kaka, Salahuddin shine ya kawo ƙarshen tawagarsu ta matsafa. Sun yi nasara a kansu wurin ruguza ƙungiyoyinsu, tun daga wannan lokaci suka zama abokanan gaba. Salahuddin ya kafa dokar duk inda aka ga ɗaya daga cikinsu yana yawo, nan take a yanke mishi hukuncin kisa. Su ma haka suka sanarwa jama'arsu, da zaran sun ga jinin Salahuddin su kashe shi. Kisan wulaƙanci. Ya kasance suna farautar junansu. A lokacin da su Salahuddin suka yi nasara a kansu, sai da ma suka ƙarar da rabi da kwata na jama'arsu.
Kuma a wannan lokacin suka kashe kaka har lahira. Sun yi tunanin sun gama da su, ashe akwai sauran ruwa a kaba. Kaka ya mutu ya bar 'ya'yan shi, wanda bayan mutuwar shi su kuma suka tada ƙungiyar. Suka ci gaba da aikata munanan laifuka a cikin ƙasa. Nan fa su Salahuddin ɗin suka bazama neman inda suke shirya maƙarƙashiyarsu. Babban ɗan shi ne ya amshi muƙamin mahaifinsu kaka. Sunan shi Ubaid. Hatsabibi ne har ya fi ubansu kaka. Su biyu kaka ya haifa, da shi da ƙanin shi wanda suke kira Uba. Dukkaninsu mugaye ne, ba sa da imani ko misƙala zarratin. Shan jini ya zama ruwan dare a lokacin. Cire sassan jikin 'ya'yan mutane kuma abun ba a magana, sai dai kawai a tsinci gangar jikin mutum an cire wasu organs na jikin shi. Abun ya tashi hankalin al'umma, zama bai ga su Salahuddin ba, nan fa suka bazama neman waɗannan hatsabibai guda biyu, Ubaid da Uba. Yadda ka san aljanu haka suke, ba ka taɓa ganin su cikin jama'a sai lokacin sallah. Ubaid ma shi ke jan sallah a babban masallacin yankinsu, babban limamin su ne kuma babban malamin addini. Ba ka taɓa gane halin shi in ba gani kai ya aikata a gabanka ba. Fuska biyu ne da shi, a fuska Musa, a zuci kuma Fir'auna. A yadda mutane suka san shi, mutumin kirki ne, mai tausayi, ga son jama'a, ga kyauta, ya fi kowa iya kiran sunan Allah. Idan ya hau mumbari zai yi wa'azi sai ka sha mamaki yadda ma yake kuka yana kira ga mutane su koma ga Allah. Shu'umin mutum ne mai wuyar sha'ani. ‘Ya'yan shi biyu, Gali shine babban ɗan shi, sai mai bi mishi mace wadda suke kira da Saratu. Ƙanin mahaifinsu Uba shine ‘ya'yan shi biyu. Babban ‘yar shi ita ce Azmi, mai bi mata kuma namiji ne wanda suke kira da Sayyad, wato ya Sayyadi. Tun daga kan iyayensu maza har matan mugayen mutane ne mushrikai. Tun daga kan kakanninsu ne abun ya fara, sai wanda Allah ya so a cikin zuriyarsu yake zama nagari. Kamar Azumi, duk a cikin 'ya'yansu ita ce bata ɗauko mugun hali irin na sauran ba. Hasali ma bata san ma me iyayensu ke aikatawa ba. Mace ce mai tsananin son addini kamilar gaske, tun tana da shekara 15 a duniya ta haddace Alkur'ani mai girma. Saratu kuwa 'yar wurin wan mahaifinsu ne. Jakka ce, ba ta gane komai sai iya mugunta, ba abin da ta sani. Ana haka Azumi ta fara soyayya da wani bawan Allah wanda ya taɓa taimakonta akan hanyar dawowarta daga Islamiyyar dare. Wasu 'yan iska suka biyo ta suna ƙoƙarin yi mata fyaɗe domin dai akwai kayan alatu. A wannan lokacin wani matashin saurayi ƙaƙƙarfan gaske ya riƙo su. Ya same su sun kewaye ta, haɗa kawunan su yayi ya dinga bugu sai da ya haɗa musu jini da majina. Sannan ya ce ta sanya hijabinta su je yarka ta har gidansu. A ƙofar gidansu ya sallama da ita. Tun da ta koma gida ta kasa runtsawa saboda tunanin bawan Allah nan da ya taimake ta. Tun a daren ranar ta kamu da tsananin son shi, so ba na wasa ba. Saboda shi kullum sai ta je islamiyan dare. Tun da ta gane cewa hanyar dawar shi ce, duk in suka haɗu sai ya raka ta har gidansu, sai ya tsaya ya ga shigarta kafin nan shi ma ya wuce gidansu. Soyayya mai ƙarfi ce ta shiga tsakaninsu, san ma bata san ma asalin shi ba. Abu ɗaya kawai ta sani akan shi, yana da kyakkyawan zuciya. Tun tana ɓoye ma iyayenta soyayyarta da shi har ma suka fara lura da yadda ma Azumi ke yawan ambaton sunan shi Jabir. Ko bacci take yi sai ta dinga sambatu tana ambaton sunan shi. Saɓanin da in tana bacci karatun haddar da aka basu ne zaka ji tana biyawa a bakinta a cikin bacci. Da iyayensu maza suka gane cewa tana son wani bare ba danginsu ba, sai suka gargaɗe ta akan ta rabu da shi, in ba haka ba za ta ja mishi ne. Su sun fi son su yi mata auren zumunci, dama kuma family ɗin kaka ba sa auren bare saboda abin da suke aikatawa. Ya sa su ne. Ita kuma ta tsani wanda suke son ɗin su haɗa ta da shi. Ɗan wurin Ubaid ne, yayan mahaifinta, wato Gali. Mugun mutum ne kuma arne ne shi. Sunan yana musulmi ne kuma ko yana sallah. Sunan yana musulmi ne kuma ko sallah baya yi. A lokacin ta ƙi jin maganar su ta ƙagare, ai kuwa mahaifin Uba ya sa aka ɗauko mishi Jabir. A wani kogon dutse suka rufe shi. A nan suke gana mishi azaba duk dan ma su rabu. Kwana 2 da Azumi bata sanya shi a idanuwanta ba, ko abinci ma ta daina ci. A ƙarshe ciwon zuciya ya kusa kama ta. Ganin da gaske take son Jabir kuma za ta iya kashe kanta akan shi, gashi kuma Uba ya fi son ta cikin 'ya'yan shi, sai yanke shawaran zai aura mata Jabir. Ashe da wata mummunar manufa ne ya amince zai aura mishi. Zai aura mata shi. Saboda ya yi bincike akan shi ya gano cewa jinin maƙiyinsu ne. Mutanen da suke hari. Shi kanshi Jabir ɗin bai san wane ne shi ba, yawo kawai yake a cikin garinsu tun yana ƙarami ba a san dangin shi ba. Amma su da yake shu'umai ne, da suka bi diddigi sai da suka gano ainihin wane ne shi Jabir ɗin.
Cikin lokaci ƙanƙani aka ɗaura auren Azumi da Jabir. A ranar Hamma Gali kamar ya haɗe zuciya ya mutu, ya tsane shi kamar mutuwar shi saboda shi ke son Azumi. Duk da ba san Allah da Annabi yake yi mata ba, ya sha yin ƙoƙarin keta haddinta amma Allah bai bashi iko ba. Duk lokacin da ya yunƙurin sai ya danne ta yayi da ƙarfi, sai abun ba zai samu ba. Bayan sun ɗaura auren Azumi da Jabir, mahaifinta da kanshi ya ba su kyautar gida da za su zauna, saboda Jabir bai da komai, talaka ne shi gaba da baya. A ranar da aka yi Azumi gidan Jabir, wani mummunan abu ya faru lokacin da kowa ya bar gidan, amarya ya kasance su biyu ne a cikin gida. Bayan sun yi alwala sun gabatar da sallah, Jabir ya ɗauke ta zuwa saman gadonsu. Sai da ya fara karanta addu'ar saduwa da iyali kafin nan suka soma biyan buƙatar junansu. Ita dai a wannan lokaci ta san da Jabir suka kwanta. Ita dai a wannan lokaci ta san da Jabir suka kwanta, amma a washe garin ranar da ta farka a cikin mawuyacin hali, Hammagali ta gani kwance saman gadonta babu kaya a jikin shi. Ta fasa wata iriyar gigitacciyar ƙara ta soma ƙoƙarin mayar da kaya a jikinta. Da gudu ta shige banɗaki tana kuka, ba ta fito daga toilet ba har sai da ma ta ji muryar Jabir yana ambaton sunanta. Sannan ta fito tana kuka. A gefen gadonsu ta same shi zaune, hawaye wasu na bin wasu akan fuskar shi. Jikin shi sai kyarma yake yi. Tsugunawa ta yi gaban shi tana kuka, cikin shekar kuka take tambayar shi me ya faru da su a daren jiya. Ina ya tafi ya bar ta har Hammagali ya shigo cikin ɗakin su. Ta rikice ta rasa gane waye yake ya kusance ta a cikin su. A lokacin Jabir ya amsa mata da cewa shi ne ya kusance ta, bata yadda ma da kalaman shi ba, hakan yasa ta soma tambayar shi idan ma har da gaske shi ya kusance ta, me yasa ma da ta farka da safe bata gan shi ba. Sai dai Hammagali ta gani a kwance a saman gadon su. Sannan me yasa yake kuka? Ganin halin da ta shiga ne yasa bai sanar da ita ainihin abin da ya faru ba, shi dai a iya sanin shi a daren jiya ba shi kaɗai ya kusance ta ba. An gusar mishi da hankalin shi, ya miƙe a wani irin yanayi ya bar ɗakin, bai ƙara sanin ma inda kanshi yake ba. A wannan lokacin ne Galin ya shiga ya ƙarasa aikin. Shi kanshi kokonto yake, anya shi ne ya kawar da budurcinta ko kuwa Gali ne. Kamar yadda ta ce Gali ta gani kwance a saman gadonsu. Allah kaɗai ya san kuncin da Jabir ɗin ya ji a cikin zuciyar shi. Iya cuta dai an cutar da su. Hakanan ya daure ya rungumi matar shi suka ci gaba da rayuwa da ita a haka. Ana haka Azumi ta fara ganin su sauyi tattare da Jabir, ya canza mata sosai, kwata-kwata babu kwanciyar hankali a tare da shi. Ko magana bai sanyi, abinci ma baya ci, idan dare yayi baya bacci, sai dai ta farka ta same shi saman dadduma yana sallah yana kuka. Duk in ta tambaye shi me ke damun shi sai ya ce mata ta yi ma mahaifin shi magana. Ta yi ma mahaifinta magana, ya daina yi mishi abun da bai so. Ta rasa gane menene Jabir ɗin ke nufi. Ita dai a iya saninta mahaifinta mutumin kirki ne, babban malami ne shi. Ko me yasa Jabir ke korafi akan shi? Duk yadda ta so ya sanar da ita ainihin abun da iyayenta ke yi mishi, amma ya ki sanar da ita. Tun tana tambayar shi har ma ta gaji ta ƙyale shi. Wata ɗaya da yin auren su Azumi ta fara laulayin samun ciki. A lokacin ne suka shiga ruɗani ita da Jabir, ga ciki ya bayyana a jikinta amma ba sa da tabbacin cikin shi ne ko na Hammagali. A wannan time ɗin Jabir ɗin ya bata kyakkyawar kulawa, ya rage nuna damuwar shi don ma kawai dai farin cikin ta. Ranar da Azumi ba za ta taɓa mantawa ba shine ranar da cikin ta ya shiga wata 9 ta fara naƙuda. Da yake ƙa'idar family ɗin kaka, in mace za ta haihu a gida suke karɓar haihuwarta. Cikin ɗakin mahaifiyarsu DJ aka shigar da ita a saman gadon ƙarfe. Su biyu ne a kanta za su karɓi haihuwarta, har da ma matar wan mahaifinsu Ubaid. Mahaifiyarsu Gali Inno ba ta da mutunci matar nan, halinta sak 'ya'yanta suka biyo, duk a cikin gidan suke. Da yake babban gida ne na iyali, zumuɗinta a kan jaririn da za a haifa saboda Gali ya sanar da ita cewa ɗan shi ne. Azumi ba ta haihu ba sai daren ranar da Allah ya yi za ta haifi santalelen ɗanta namiji. Ko wanke jikin jariri ba a kai ga yi ba, kwatsam ba zato ba tsammani sojoji suka kai masu daren mikiya. A fusace sojojin nan suka shigo, kuma sun ci sa'a gaba ɗaya family ɗinsu sun taru a gidan su ma jiran haihuwar Azumi. Kwatsam Ba zato ba tsammani sojoji suka yi musu daren mikiya. A fusace sojojin nan suka shigo, kuma sun ci sa'a gaba ɗaya family ɗin sun taru a gidan suna jiran haihuwar Azmi. Bisa umarnin Salahuddin, a lokacin shine shugaban sojoji na Najeriya. Umarni aka ba su kai tsaye su kashe duk wanda suka gani a cikin family house ɗinsu, amma banda mata da ƙananuwan yara. Nan fa sojojin nan suka buɗe musu wuta, ta ko ina sautin bindigu kake ji. Sun ga tashin hankali wai da ba su taɓa gani ba. A nan suka kashe Ubaid da kuma Uba, daga ciki har da iyayensu mata, domin sun yi ƙoƙarin ɗauko makamai a cikin ɗakunansu da niyyar su taimaki mazajensu. Wannan ya tabbatar musu da cewa su ma matan suna da sa hannu a aikata ta'addanci, tunda har sun san ma su yi harbi da bindiga. Ai kuwa suka kashe su gaba ɗayansu. A ranar an zub da jini kamar kamar me. Daga cikin waɗanda tsautsayi ya ritsa da su har da Jabir, bawan Allah bai ji ba bai gani ba, suka kashe shi. A lokacin ya zo duba jikin Azumi ya ga in ta sauka lafiya. Shigowar shi ke da wuya sojoji suka harbe shi saitin zuciyar shi. A nan ya yanke jiki ya faɗi matacce. A ƙarshe mutum uku suka tsira. Azumi da ta ɓoye a ƙarƙashin gadon mahaifiyarsu, hannunta riƙe da jaririnta, ita ma Saratu ta tsira ne a wannan lokaci, sai kuma Gali tare da Yasayyadi da ba sa cikin gidan abun ya faru. Azumi bata tashi sanin Jabir ya rasu ba sai a washe garin ranar ta fito daga ƙarƙashin gado hannunta riƙe da jaririnta, jini duk a jikin shi domin dai ba a yi mishi wanka ba abun ya faru. Haka ta fito da shi rungume a hannunta, ta tsorata da ganin yadda sojoji suka wanke gidan da jinin iyayenta. Ta sha kuka kamar ranta zai fita. A lokacin Allah ne kawai yayi za ta rayu. A nan tsakiyar gida ta ga gawar Jabir ya sha ƙasa, ga gawawwakin sauran 'yan uwanta. Nan take ta yanke jiki ta faɗi ƙasa a sume. Jaririn hannunta ma ya faɗi wanwar yana ta tsola kuka. Bayan wasu kwanaki da yin wannan tashin hankalin, Azumi ta farka a gadon asibiti bayan ta shafe sati 2 kwance ba ta cikin hayyacinta. Ta sha kuka kamar ranta zai fita, ita san ma bata damu da iyayenta da ma aka kashe mata ba, mijinta ta fi ji. Shi da bai san komai ba, bai aikata laifin komai ba, amma an haɗa shi an kashe shi. Hammagali ne ya kawo ta asibiti lokacin da ta farka tare da Sayyadi da Saratu ta gani tsiyakanta. Su ne ke jinyata. Tun daga wannan lokaci rayuwarsu ta gayyara. Mutane suka kyamace su, kowa gudunsu yake saboda su sanin abun da iyayensu suka aikata. Idan suka biyo hanya har jifar su ake da duwatsu. Dole suka daina shiga cikin jama'a ba don sun so ba. Tun daga wannan lokacin ne Hammagali ya tunzura su akan su ɗauki fansar kisan wulakanci da family ɗin Salahuddin Hussein suka yi musu. Kun ji silar shigar Azumi ƙungiyarsu, wadda ma bayan su Salahuddin ɗin sun ruguza ta a karo na biyu. Bayan su Salahuddin ɗin sun ruguza ta a karo na biyu, Gali kuma ya tada ƙungiyarta ta bayan an ruguza ƙungiyar a karo na biyu, Gali kuma ya ƙara tada ƙungiyar a karo na uku da abokanan iyayensu da suka rage ba a kama su ba. A lokacin ne kuma Salahuddin ɗin ya bar duniya saboda ɗaukar fansan Azumi. Saboda ɗaukar fansa, Azumi ta jefa kanta cikin halaka. Duk don ma saboda mijinta da aka kashe. Ko lokacin bata so shiga ƙungiyar ba, Hammagali ne ma ya tunzura ta sosai har sai da mata amince ta tsunduma tsundum. Da ita da ya Sayyadi da sauransu dukkaninsu. Jinjirin da Azumi ta haifa ba kowa ba ne face Harun, shine ɗanta da take da shi ɗaya tilo a duniya. Shiri na musamman suka yi domin ganin sun tarwatsa family ɗin Salahuddin. Wannan yasa suka raba kansu. Ya Sayyadi ya bi ta ɓangaren Abu Sufyan da ke zaune a Kano. Da biyu ya shiga rayuwar Abu saboda kawai da ya cimma burin shi na ƙuntata rayuwar Abu Sufyan. Azumi kuma ta hanyar Hajjaju ta biyo musu. Sai da ma ta yi bincike sosai ta gano cewa Hajjaju tana da kusanci sosai da mutanen gidan, kuma ita ce ke kai musu 'yan aiki duk in suka buƙata. Wannan dalili ne yasa ta je har gidan Hajjaju ta nemi da ta taimaka mata ta samo mata aiki a gidan abban sojoji. Gani yadda take kokonto take ta roƙonta. Ganin yadda take roƙonta ga ƙaramin yaro ya sa Hajjajun ta tausaya mata, har ma dai ta amince za ta sama mata aiki a gidan, kuma cikin sa'a ba tare da ta sha wahala ba ta samu aiki a gidan, duk da ma dama sai da ma ta yi mata dama sai da ma ta yi shiri akan haka, bata zo kanta banza ba. Lokacin da na fara aiki a cikin gidan nan, Mahaifinku ya mayar da ni tamkar ba 'yar aiki ba, don a lokacin ma ya tambaye ni game ma da mahaifin yaron nan. Na sanar da shi cewa ya rasu dalilin haɗarin mota. Daga haka kuma na kulle bakin shi don kar ya nemi jin wani bayani a game da dangina. Ya ɗauko Harun ya ɗauke shi tamkar ɗansa, kuma ya nuna yana son in bar mishi Harun ɗin ya kasance a cikin ku, baya son ya taso a matsayin bare. Ba ƙaramin daɗi na ji ba duk da mummunan ƙuduri da nake da shi a kansa. Tsawon lokaci da fara aiki na cikin gidan nan, na fara shirya muku maƙarƙashiya da niyyar tarwatsa farin cikin ku na gidan. Amma silar kyautatawar da mahaifinku ke yi mun da kuma wasu daga cikin ku yasa na ɗan dakata. Akwai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an halicci zuciya da son mai kyautata mata da kuma ƙin mai munana mata. Wannan kyautatawar da kuke yi mun ita ta ja ni har zuwa tsawon lokacin nan ba tare da na aiwatar da abin da ya kawo ni cikin ku ba. A lokacin ban yi tsammanin zan faɗa tarkon son wani a cikin ku ba. Sai gashi na kamu da tsananin son mahaifinku saboda ya fi kowa kyautata mu, ya yarda da ni sosai kuma ya damu da ni akan kowa na cikin gidan nan. Da yake ita zuciya ba ƙashi ne da ita ba, ban san lokacin da na afkawa son shi ba. Sai kuma na fara kishi da Alexandra, don na san cewa muddin tana cikin gidan nan ba zan taɓa samun soyayyar mahaifinku ba. Wannan dalili ne yasa na yi amfani da sihiri na wurin ƙuntata mata. Ta fara jin ƙunci a cikin ranta, zaman Najeriya ya gagare ta, babu arziki, ta tattara ya nata ya nata ta bar ƙasan ba tare da ta ƙara shayar da Junaid ɗin ba. Ta bar shi cikin tsumman shi yana ɗan jinjirin shi, jariri ɗanye sharkaf. Babban magana, tashin hankali. To wannan shine ake cewa a wai kowane dalili, kowane abu yana faruwa ne da dalili. Allah sarki, ta bashin gaba kenan. Duka duka dai a nan wurin zan dakata da ku, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Barka da sallan ku mutanen jihar Kebbi, Kebbin Najeriya. Wannan littafin na Abban Sojoji na 77. Barka da sallah ne kacokam ɗin shiga mutanen jihar Kebbi, Kebbin Najeriya, musamman ma mutanen Yawuri. Zinatu, familin a bar shi baki ɗaya. Kawai dai mutanen Kebbi, jihar Kebbi, musamman ma na Yawuri. Barka da sallah, ina mana barka da sallah baki ɗayan mu. Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah karɓi ibadun mu ko. To next, mutanen Sokoton Najeriya.